Al'ajabin kududdufin Falcon kashi na biyu. Shu'uman jiragen guda biyu masu haske suna tafiya a hankali ba tare da wata ƙara ba, kuma gadan-gadan gurin Stephen suka nufo. Kamar yadda ya ce, shi bai ji wani tsoro ba domin a zatonsa waɗannan jirage na sojoji ne suke gwada su a cikin wannan dokar jeji inda babu mutane da yawa. Kasancewar inda wannan kududdufi yake yayi jeji, ba gu ne da aka fiye samun mutane ba, don haka abin kawai ya ƙayatar da shi ne, ba wai tsorata shi ba. Satin da ya gabata mun tsaya ne a daidai wajen nan haka, yau kuma za mu ɗora. Kai dai kasance tare da tashar mu ta duniyar mu domin samun ɗimbin labaran abubuwan al'ajabin duniyar mu. Ina nufin iya labaran abubuwan al'ajabi kawai. Shi dai Steve ya tsaya kurum yana kallon waɗannan jirage a yayin da suke ƙara matsowa kusa da shi. Don haka a daidai lokacin da jiragen suka zo tsakaninsu da shi bai fi takun ƙafa 200 ba, duka sai suka tsaya, ma'ana suka tsaya akan iska ba tare da suna wani motsi ba. Can kuma sai ɗaya daga cikin jiragen ya canza kala zuwa orange. Sa'an nan ya fara yin sama a hankali a hankali, wuf, sai ya ɓace a cikin gajimarai farat ɗaya. Shi kuma ɗaya jirgin maimakon ya yi sama sai ya fara yiwuwa ƙasa a hankali a hankali. Har ya zuwa yanzu dai Steven a ganinsa wannan jirgi na sojoji ne, don haka ko gizau bai yi ba. A cewar sama abin da yake tunani a daidai wannan lokacin shine wannan jirgi da yake yiwa ƙasa-ƙasa ya samu wata matsala ce, shi yasa zai sauko. Har ma yana yin tunani a ransa cewa aiko ya iya aikin kanikanci, matuƙar dai abin ya shafi gyara ne to ƙila ma zai iya taimakawa. A yayin da jirgin ya dafa ƙasa tsakaninsa da Stephen bai fi takun ƙafa 150 ba. A daidai wannan lokacin kuma sai jirgin ya canza kala daga ja zuwa kalar silba. Sa'an nan kuma hasken da yake cikinsa kalar purple ya ƙara ƙaruwa. Steven yana iya ganowa hasken ne ta cikin 'yan ƙanana-ƙananan ƙofofin da ke jikin jirgin. Sannan hasken ya kai haske ta yadda baya iya ganin abin da ke cikin jirgin face iya wannan hasken. Don haka sai ya jawo gilahin waldarsa da ke kan goshinsa a daidai wannan lokacin zuwa idanuwansa. Har ya zuwa yanzu dai yana nan tsaye a inda ya fara tsayawa tun da farko. A iya zatonsa shine ƙofa za ta buɗe, matuƙin jirgi zai fito, sa'an nan ya yi masa bayanin dalilinsa na sauka a nan. Sai dai da farko ba abin da ya faru har zuwa wani lokaci. Don haka Steve ya tuno da littafin da yake ɗan zane-zanensa a cikin jakarsa. Kasancewarsa mai yawan son zane-zane, ko da yaushe dama yana yawo da littafinsa na zane. Don haka ya yi sauri zuwa jakarsa ya ɗauko, sa'an nan ya fasalta zanen wannan jirgi. A gurguje da sauri bayan ya gama zanawa, ya ƙara tsayawa yana jira dai ya ga me zai faru. Har bayan ya gama wannan zane babu abin da ya faru, ma'ana ba wanda ya fito daga cikin wannan jirgi. Sai dai can bayan zuwa wasu 'yan mintuna sai ya ga an buɗe ƙofar jirgin. Amma daga inda yake baya iya hangowa mai ke cikin jirgin, musamman saboda tazarar da ke tsakaninsa da shi, sannan kuma da tsananin hasken da ciki yake da shi. Amma a ransa ya samu nutsuwa domin ya fara tunanin cewa yauwa, to wataƙila yanzu direban jirgin zai fito. Wataƙila ma har ya yi masa bayanin abin da ke faruwa. Sai dai ina, a haka suka ƙara kwashewa wasu lokutan ba tare da komai ya ƙara faruwa ba. To daga nan ne fa Steven ya yanke shawarar cewa bari dai ya matsa kusa da jirgin ya fara yi wa na ciki magana. Ko ba komai dai ya tabbatar da cewa na ciki suna halin lafiya. Don haka ya fara taku a hankali zuwa kusa da jirgin. Sai dai a tazarar da bata fi takun ƙafa 60 ba sai ya tsaya cak, domin kuwa yana jiyowa ɗan kus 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 kamar wasu suna yin magana a cikin jirgin. Ba zai iya tabbatarwa da abin da ake cewa ba, to daga nan ya yanke shawarar cewa bari dai ya yi magana. Don haka ya fara ƙwalla kira da Turanci, "Hello, hello, is anybody there?" Aiko yana fara yin magana sai waccan murya da ke kus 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 ta shiru, komai ya ƙara yin tsit. Da ya ji dai babu amsa da Turanci sai ya koma yin Jamananci. Da ya ji babu a Jamananci sai ya koma yin Rashanci. Da ya ji dai ba su amsa ba sai ya koma yin Faransanci. Nan ma dai shiru, sai ya koma yin Italiyanci. Nan ma dai shiru, sai ya koma yin Ukrainiyanci. Nan ma dai shiru, ba su amsa masa ba. Bayan ya gama duk kewayeniyarsa a cikin waɗannan yaruka sai ya ƙara dawowa Turanci, ya ci gaba da ƙwalla musu kira hello, amma babu wata amsa da ta dawo masa. Daga nan ne dai Steve ya ƙara yanke wata shawarar cewa duk abin da zai faru ma dai ya riga ya faru, don haka bari in ƙara matsawa in ga me ke faruwa a cikin jirgin nan. Ya ci gaba da matsawa har zuwa tazarar da bata fi taku 10 ba tsakaninsa da jirgin. To.
To sai yanzu ya ankare da wasu abubuwa a game da ƙirar wannan jirgi. Babu inda ya ga an kafa wata ƙusa ko kuma mahaɗa a jikin wannan jirgi. Kai ka ce an sassaƙi jirgin ne daga jikin ƙatoton ƙarfe ƙwaya ɗaya. Sa'an nan kuma sai yanzu ya lura da cewa a jikin wannan jirgi fa babu wata tuta da take bayyana jirgin wacce ƙasa ne, wadda hakan ya sha bamban da sauran jiragen sojoji. Sannan kuma yanzu yana iya hangowa kai tsaye zuwa cikin jirgin, amma kuma duk da haka bai gano direban jirgi ba. Sai dai yana iya hangowa farantin madannai wadda ga alama da su ake amfani wajen sarrafa wannan jirgi. A daidai lokacin da yake cikin wannan nazari, kif sai aka rufe ƙofar jirgin. Sai dai ina, Steven bai daddara ba sai da ya kai hannu da zummar ya taɓa jirgin. Wannan taɓa jirgi da ya yi, ya yi nadamarsa cikin gaggawa, domin kuwa abu biyu sun faru a ɗan taƙin lokaci. Wannan taɓa jirgi da ya yi, ya yi nadamarsa cikin gaggawa, domin kuwa abu biyu sun faru a ɗan taƙin lokaci. Na farko shine yana taɓa jirgin safar hannunsa ta kama da wuta farar ɗaya, inda nan da nan ya yarfar ya yada ita. Na biyu kuma shine yadda jirgin ya fara juyawa da sauri, sai kuma farar ɗaya cak ya tsaya, yayin da wasu 'yan ƙananan ƙofofi masu kama da rariya suka kalli setin inda Stephen yake. Za ku iya ganin ƙofofin a jikin wannan zanen da Stephen ya yi. Sai kuma wani zazzafan huci ya fito ya fesa wa Stephen a jiki, kamar dai wadda aka haska shi da wutar leza ta cikin ƙofofin. Hakan ya sa ya yi tagal-tagal ya faɗi da baya, yayin da wuta kuma ta kama rigarsa, inda nan da nan ya fara kokuwar tuɓe ta. Bayan ya gama cire rigar ya fara dawowa hayyacinsa, yana dubawa sai hango jirgin ya yi yana yin sama a hankali, yayin da fit farar ɗaya shi ma ya shiga gajimare ya ɓace. Kamar ƙiftawar ido waɗannan abubuwa suka faru. Don haka har yanzu Steve mamaki yake, shin menene ma ya faru yanzu yanzu a gurin nan? Kafin daga baya matsanancin ciwon kai da kuma ciwon ciki su dawo da shi cikin hayyacinsa. Don haka bai wata wata ba ya yi maza ya tattare kayan aikinsa, sannan ya hau hanya domin dawowa hotel ɗin da ya sauka. A haka dai Steve ya samu ya fice daga cikin jejin nan babu kaya a jikinsa, ga matsanancin ciwon kai, ga ciwon ciki, ga alamun ɗigo-ɗigon ƙuna a cikinsa, sannan kuma yana layi, ga kuma amai da yake yawan tsayawa yana yi. Bayan isarsa hotel da misalin ƙarfe 4 na yamma, kai tsaye ya wuce gurin jami'an hotel, sannan ya roƙi da su nuna masa inda zai samu asibiti a kusa. Wannan jami'i da Steve ya tambaya daga baya ya sanar da masu bincike a game da irin yanayin da ya ga Steve ya zo masa. Babu kaya a jikinsa, ga kuma yana ta layi, sannan yana cewa ciki da kai yana masa ciwo. A gaya masa inda asibiti yake. Don haka a zatonsu Stephen ya shawu ne kawai a wannan lokacin ya zo yake musu marisa. Bayan sun shanshane shi ba su ji warin giya ba, sai dai wani warin sinadarin sulfa. In ba ku shafa'a ba, a wani bidiyon mu mai taken sun harbo jirgin aliens, mun ba ku labarin yadda wasu irin aliens da idan suka kusanci mutum zai na jin wani irin wari mai kama da warin sinadarin sulfur, wato sulfuric acid. A wannan lokaci sun sanar da Stephen cewa kafin ya samu asibiti aƙalla zai yi tafiyar kilomita 45. Jin haka ta sa Stephen ya yanke shawarar gara ma kawai ya tafi gida. Haka kuwa aka yi, ya nemi bus, daga nan ya hau zuwa gida a cikin wannan yanayi. Don haka da isarsa gida ya ci karo da babban ɗansa, inda daga nan kuma ya yi maza ya zare shi suka tafi asibiti. Wannan shi ne ya kawo mu farkon labarin inda aka kawo Steve asibiti. Wani abin al'ajabi shine bayan yin matsanancin bincike, manazarta sun gano cewa wannan ƙuna da Steven yake cewa an yi masa a cikinsa tabbas ƙuna ne, amma kuma ba wai ya samu ba ne sakamakon zafin wuta. A'a, face ƙuna ne na sinadaran chemicals. Sai dai har izuwa yanzu babu wani likita, masanin kimiyya ko wani mai nazari a jami'an gwamnati da ya iya ganowa wannan wanne irin sinadari ne aka yi amfani da shi wajen ƙona Stephen har izuwa yanzu. Sa'an nan wannan ciwon ciki da ciwon kai da kuma matsanancin jiri da Steven yake ci, an yi masa duk wani irin gwaji da za a yi masa a asibiti, amma an kasa ganowa menene maƙasudin samuwarsu. Jami'an tsaro da kuma ƙwararru sun yi gangami sun tafi kududdufin Falcon daidai inda Steven ya faɗi wannan al'amari ya faru da shi. Kuma babu shakka sun samu wannan dutse da Steven ya ba da labari a kansa.
Bugu da ƙari kuma sun samu ɗugungunan alamu a jikin dutse daidai inda jikin Steve ya ƙare da kuma inda ƙunan ya samu jikin dutsen. Sannan kuma wannan guri ya kasance yana ɗauke da matsanancin zugin radiation wadda ke samuwa sakamakon yawan matsanancin sinadaran zugin zafi. Hukumar ƙasar Canada ta naɗa ƙwararru waɗanda suka je suka yi bincike a game da wannan abin al'ajabi, kuma a ƙarshe sun gamsu da cewa tabbas wannan abubuwa da Steve ya faɗa akwai ƙanshin gaskiya a cikinsu. Har izuwa yanzu mutane na mutunta wannan labari a ɗaya daga cikin labaran da har gwamnati ta tabbatar da wanzuwarsu. A tare da ku, Junaidu Tanko. Ana tare.